إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan kwanaki kaɗan muna fuskantar watan Ramadan. Watan Ramadan zai zo mana a matsayin bako, sabon bako. Wannan bako da ke jaddada zuwansa a duk shekara. Gashi kuma ya zo mana bana, ya zo ya tarar da ba masu, wasu daga cikin masoya, ba 'yan uwa, ba iyaye, ba abokai, ba da yawa na waɗanda muke salloli a nan masallacin da su a wasu da kuma sauran masallatai. Abinda ake so ga musulmi idan Ramadan ta wato tunkaro shine ya yi tanadi, ya yi shiri, ya yi murna, ya yi farin ciki. Domin magabatanmu na ƙwarai, kama daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har zuwa wayanda suka biyo baya, sun kasance suna farin ciki da murna da zuwan watan Ramadan. Zai baka mamaki, akwai masu baƙin ciki na zuwan Ramadan. Suna farin cikin zuwan Ramadan, suna yi ma Allah godiya akan cewa Ramadan ya zo ya same su a cikin ƙoshin lafiya. Duk wanda Allah ya sa Ramadan ya zo ya same ka a cikin ƙoshin lafiya, ka yi ma Allah godiya, domin dama ce ka samu wanda za ka ƙara kusanci ga Allah, wanda za ka ƙoƙarin tuba ga sake da sakaici da kai na shekara da ya wuce, wanda za ka ƙara imaninka, wanda za ka jaddada alakanka da Allah subhanahu wa ta'ala da bayin Allah. Ga Ramadan, ibada da bai bambanta talaka da mai kuɗi, sai dai wurin kyautayi da ihsani. Amma wurin azumin kowa ma yana yi. Ibada kenan da yana da wahala riya ya shiga ciki, saboda kowa ma na yi. Ba abin da za ka yi ka nuna ma wani a cikin Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ba sahabbansa albishir, yana musu bushara da zuwan Ramadan, yana cewa ga Ramadan ya zo muku, wata da aka yi wa albarka. Allah ya wajabta muku azumin wannan watan. A cikin wannan watan ake buɗe ƙofofin sama, ake rufe ƙofofin jahannama, ake ɗaure miyagun shaidanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa a cikin wannan watan akwai wato wani dare wanda ya fi wata 1000 kana ibada a ciki, wanda malamai sun kaddara wata 1000n nan da cewa wurin shekaru 83 kenan. Wanda aka haramta mishi, aka hana mishi samun alkhairi da lada da kusanci da Allah a cikin wannan watan, to lalle shine hasararre, shine wanda ba zai samu ba. In ji Ibn Rajab. Ibn Rajab yana da cikin gaggan malaman addinin Musulunci, yana cewa, Allah masa rahama, yana cewa me zai hana a yi ma mumini albishir na buɗe ƙofofin aljanna? Me zai hana a yi ma mai zunubi albishir na cewa an rufe ƙofofin wuta? Me zai hana a yi ma mai hankali albishir na cewa miyagun shaidanu da ke ruɗar da shi, da ke dakatar da shi, da ke sa masa ƙiwuya, da ke sa masa sake da sakaci, duk an ɗaure su? Ya ce ta ƙaƙa wannan lokacin ko wannan watan za ta yi daidai da wani watan? Saboda haka muna son mu kalli yanayi ko halin da magabata na ƙwarai suka samu kansu lokacin da Ramadan ya kawo kai. In ji Al-Mu'alla bin Al-Fadl, yana daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, yana cewa sahabbai sun kasance, shi ma yana ba mu report ne, suna addu'a, suna roƙon Allah na tsawon wata 6 na cewa Allah ka kai mu Ramadan, Allah ka nuna mana Ramadan. Sa'an nan suna kuma addu'a na tsawon wata 6 cewa Allah ya karɓa musu ibadun da suka yi a cikin Ramadan. Saboda kaga a duk shekara suna jimamin Ramadan da kuma wato zumuɗin zuwan Ramadan. In ji wato Ibn Rajab yana cewa har ila yau, ka samu kanka a cikin rayayyu, cikin masu lafiya a cikin watan Ramadan, ya ce ni'ima ce babba, ni'ima ce mai girma. Wanda shaidan haka shine wani hadisi na wasu sahabbai ne mutum uku abokan juna. Su wa'annan sahabban biyu daga cikinsu sun bar duniya, amma ina suka mutu? A wurin jihadi, sun yi shahada. Ɗaya na ukun shi sai ya mutu a kan shimfiɗa, a kan gado a gida, ba cikin jihadi. An san su tare suke. To shine 'yan baya suke labari, ai wa'annan da suka samu shahada ai sun fi wani daraja. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, a'a, ba a bayansu ya samu Ramadani ba, ana bayan mutuwansu shekara bata kewayo ta zo ta same shi cikin Ramadani ba? Suka ce eh. Ya yi sallah adadi kaza kaza kaza? Suka ce eh. Ya ce wallahi tsakaninsu kamar sama da ƙasa ne. Wannan hadisin na nuna mana cewa duk wanda ka samu dama aka wato rayuwanka ya kai ga watan Ramadan, ka samu alkhairi mai yawa. Saboda haka kaka hana kanka samun wannan alkhairin. Imamun Nawawi shi kuma yana cewa ka sani fa, duk lokacin da Allah ya sabunta maka, ya jaddada maka ni'ima, ya tunkuɗe maka wani bala'i, ya ce to ya kamata ka yi ma Allah sujada, ka yi ma Allah godiya, ka yaba masa, ka yi masa kirari akan haka. Wannan maganar nasu yana cikin Al'azkar, littafin shi Al'azkar. Me yake nufi da wannan? Yana nufin cewa in Allah ya maka ni'iman samun Ramadan, to lalle ya kamata ka yi ma Allah godiya da kai ka wannan wata na Ramadan. Akwai waɗanda ana gobe wata za su mutu. Allah sa ba mu cikinsu. Allah ba mu daman wato riskar Ramadan muna cikin masu ƙoshin lafiya, ya yi mana muwafaka kuma da aiki da Allah zai yarda da mu a ciki. Ramadan ta kasance makaranta ce a da da ake horar da kai akan azumi na nafilfili, ake horar da kai akan karatun Alkur'ani, ake horar da kai akan qiyamul layl. In ji Sa'id ibn al-Musayyab. Shi wannan Sa'id ibn al-Musayyab yana daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai. Aka ce shine wanda shekara 40, wata ruwaya aka ce shekara 50, ba taɓa tada iƙama yana waje ba. Tsawon shekara 50 sallolin shi duka ana Allahu akbar, Allahu akbar, tada iƙama yana cikin masallaci. Kuma masallacin wa? Masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Maza sun wuce ko? Sa'id ibn al-Musayyab shi yake cewa mutum kan yi sallah a cikin dare, yana qiyamul layl a Ramadan da bayan Ramadan, ya ce sai Allah ya sanya wani, wato wani irin haske a huskansa. Duk wani musulmi in ya gan shi sai yana son wannan bawan Allah. Wannan kuma ba haske ne na shafe-shafe ba. Eh na'am, haske ne da yake da ka game shi za ga yana kyalli ko da bakin mutum ne. Ya ce wallahi ni ina son irin wannan mutumin, in ji Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce ko da ban gan shi ba. Hassan al-Basri shi kuma yana cewa, ya ce ina labarin masu nafilfilin tahajjudi a cikin dare, me yasa huskokinsu ya fi kowane huska haske? Sai aka ce domin su sun kaɗaita da Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah ya musu tufafi na haske. Magabata sun kasance suna ɗaukar Ramadan a matsayin makaranta ta karatun Alƙur'ani da sauraron Alƙur'ani da fahimtar Alƙur'ani da lura da Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Shi yasa Sufyanu Thauri shi ma yana daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci, wanda in ba don wata kaddara ba da shi ma an rinka jin sunansa irin su Imamu Malik, tsararrakin su ne. Shi yake cewa, ake ba da labarin shi, wato idan Ramadani ta shiga, duk wani abubuwa na duniya, duk wasu aikace-aikacen duniya, shi ya rabu da su ya dukufa akan sallah da karatun Alkur'ani. Ban sani ba ko halinmu a Ghana ya ba mu irin wannan daman. Na'am, ana iya samun waɗanda sun fi ƙarfin abin da za su ci na tsawon wata ɗaya, Na tsawon wata 2, na tsawon shekara. In kana da irin wannan, kana iya dukufa ka dage cikin wannan watan, kai ma ka samu irin wannan alkhairin. Imamul Bukhari kuwa, wanda muke jin sunan shi Bukhari, Bukhari, shi kuma yaya? Shi ya kasance a duk Ramadan kullum shi ya yi saukan Kur'ani, safiya zuwa yamma shi ya sauke Alkur'ani. A cikin sallan dare kuwa kwana 3 yake sauka. Yaya, akwai mai takara? Akwai wanda zai yi takara da shi? Babu. Ramadan makaranta ce da ake narkar da zuciya ta rabu da duk abin duniya ta koma ga Allah. Makaranta ce ta baiwa da kyauta da alkhairi da ciyar da miskinai da tausayin talakawa. Ramadana kenan. Idan Ramadana bai sa ma tausayin talaka ba, to ka ci amfanin Ramadana amma ka bar wani abu da yawa. Abdullahi bin Abbas yake ba mu labarin cewa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina Ahlus sunna, kana son kai koyi da annabi, yi koyi da shi cikin Ramadan. Ya yake yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tara gidaje ba, bai tara tirololi ba, bai da kamfani, bai da wasu abubuwan da ke shigo mai da kuɗi, amma ji ya kasance, inji Ibn Abbas ya ce dama mutum ne mai baiwa, mai kyauta, mai alkhairi. Ya ce alkhairinsa kuwa ya fi yawa, ya fi tsananta a cikin watan Ramadan, lokacin da mala'ika Jibrilu ke zuwa wurin shi suna bitan Alkur'ani. Ya ce na rantse da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi sakakkiyar iska baiwa. Ka san iska in ta kaɗa, da wanda ya dace ta buge shi da wanda bai dace ba, tana dukan kowa ko? To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyautan shi bai ware wani da wani, kowa yana bashi. Ibn Abbas a wata ruwaya ya ce wallahi ba a tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu sai ya bayar. Duk abin da aka roƙe shi sai ya bayar. Ina ba masu koyi da sunna, ga wata sunnan nan. Imam Zahabi shi ma yana ba da labarin wani bawan Allah da ake ce masa Hammad ibn Abi Sulaiman. Yake cewa ya kasance mutum ne da Allah ya hore masa abin duniya, shi wannan Hammad. To amma ya yake yi da abin duniyan da Allah ya hore masa? Ya ce wa kana yufattiru fi shahri Ramadana 500 insan. A kullum yana ciyar da mutum 500 a Ramadan. Ka san amfanin wannan? Amfanin wannan shine ka invest Ramadanan ka wannan a matsayin Ramadan na mutum 500. Ma'ana kana matsayin wanda yin Ramadan na shekara 500 kenan. Saboda in kai azumin kai kaɗai, kai azumin wato kwana 30, in ka ƙara da sittu me yake suna Shawwal, ka samu azumin shekara. To in ka ciyar da mutum adadin irin wa'annan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa an baka irin ladan su. Akan haka ka samu ladan mutum nawa? Ina masu takara? Ga wani wuri da ya kamata a yi takara ko? Allah yana cewa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ramadan a wurin magabata wato lokaci ne na rige-rige na alkhairai, wa'inda Allah ya hore musu ƙwarewa cikin karatun Kur'ani, irin su Imamul Bukhari, za ga mai shi na sauka dare da rana. Wa'inda Allah ya hore ma dukiya suna ciyarwa dare da rana. Wa'inda Allah ya hore ma ilimi suna ciyarwa dare da rana. Kowa duk abin da Allah ya hore maka, domin a cikin rahaman Allah bai sanya babin kusanci da shi ya zamo ɗaya ba. Inda Allah ya sanya babin kusanci da shi ya zamo ɗaya, wani shaida ya zamo ɗan kallo. To amma Allah bai haka ba, sai ya baka wani abin, ya hana maka wani abin. Alhassan al-Basri, Allah ya masa rahama, yana cewa Allah ya sanya Ramadan ta zama wata da ake tariya na samun alkhairai, wata da ake rige-rige samun yardan Allah. Ya ce saboda haka wasu mutane sun tsere sun rabunta, wasu kuma sun saura baya shi suka taɓe. Ya ce abin mamaki, daga wanda zai saura yana dariya yana wasanni. Ina son ja hankalinmu a wannan matsayin da ababen da ke jan hankali na zamani. Akwai tashoshi na satellite da yawa wanda Ramadana ya kai lokacin suke fito da fina-finai da musalsalat, mai yake cewa series daban-daban. Sai ga mutum sai in ya gama kallo wai zai je ya samu tarawihi raka'a biyu. Ko kuma a'a, akwai waɗanda ba su damu da sallan ba, shi yana son a yi sallan koyaya a gurguje ya je ya kama harkokin shi. Ga masu kallon ball a bar tarawihi.
Wani lokacin ma kallon ball na sa sauraron Kur'ani na tafsiri babu. Kai, wannan ya tuna min wata magana da wani ke cewa wai ai yanzu ma zuwa masallaci kana sauraron tafsiri ƙauyanci ne, ga su Facebook, ga su YouTube, ga su television. Kasan wannan wawa ne ko? Allah, wawa ne. Domin zamanka a masallaci kana sauraron karatun Kur'ani, kana cikin addu'an mala'iku da yardan Allah hakka tashi. Facebook kuma fa akwai? Babu. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, mu tarbi Ramadan da fahimtar addini da neman ilimi da karatu a cikin Ramadan. Kafin ma Ramadan, mu yi ƙoƙari mu tambayi malamai ko inda ake darasi, ake darussa na bayanin hukunce-hukuncen azumi. Yana da kyau mu san su kafin mu shiga a cikin wannan watan, saboda Allah ya umarce mu ne da cewa mu yi sani kafin mu yi bauta. Mu tarbi Ramadan da aniyan cewa za mu bar sabo da ainihin ƙananan laifuffuka. Mu tarbi Ramadan da tuba na gaske, tsantsan tuba, da ciruwa daga barin ainihin sabon Allah kowane iri. Domin watan Ramadan wata ne na ainihin karɓan tuba. Allah madaukakin sarki kuma ya kira mu da cewa mu tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayanmu mu muminai don mu samu ainihin rabo. Mu fuskanci Ramadan da buɗe sabon shafi, sabon shafi faratas tare da Allah subhanahu wa ta'ala, da tuba tsantsa, da buɗe sabon shafi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ya masa cikakken biyayya, da nisatan duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a kai ya tsawatar. Mu buɗe sabon shafi tare da mahaifanmu da danginmu da ma'abota zumunci da mata da iyalai a wurin nagarta da sada zumunci. Mu buɗe sabon shafi tare da mujtama'inmu da muke rayuwa a ciki, mu kasance bayin Allah na ƙwarai, masu amfanarwa ba masu cutarwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fiyayyun mutane su ne masu amfanar da mutane. Mu tarbi Ramadan da tsarkake zuciya ga Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa duk wanda ya kasance yana neman haɗuwa da Ubangijinsa, to ya tsarkake zuciyansa, ya yi aiki na ƙwarai, kada ya shirka tare da Allah. Tsarkake zuciya ga Allah shine rai na dukkanin biyayya, shine mabuɗi na karɓan sauran ayyuka, sa'an nan shine sababi da ake samun taimakon Allah da kuma gamo da katarinsa. A gwargwadon niyyan mutum kuwa da ikhlasinsa da gaskiyansa, Allah zai ba shi taimako. Idan ka yi niyya na gaske tun yanzu cewa lalle Ramadanin nan she inda ƙarfinka ya ƙare, she inda muryanka ya shaƙe, she inda kuɗinka bai kai ba, za ka yi biyayya, za ka yi kyautayi, za ka nemi aljanna, to wannan niyyan kawai Allah zai taimake ka a kai. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. 'Yan uwa musulmi, mu tarbi Ramadan da ainihin buɗaɗɗen zuciya tare da musulmai. Kar mu kasance mun ƙulla wani abin ƙulli tare da 'yan uwan musulmi. Mu tarbi Ramadan da ainihin ƙiyamun laili. Tun yanzu ka fara ƙiyamun laili, ka ainihin horar da kanka akan ƙiyamun laili kafin a zo cikin ainihin tahajjudi. Mu horar da kanmu na tsara ma kanmu wani wuridi wanda kullum za ka ringa karantawa. Shafi 1 ne, shafi 2 ne, izu 1 ne, izu 2 ne na Kur'ani kana karantawa. Mu tarbi Ramadan da yi ma kanmu hisabi da ainihin zargin kawunanmu akan ababen da ya tsere mana na biyayya ga Allah na nafilfili waɗanda ba mu yi ba. Saboda haka, in kai irin wannan shirin, idan kai irin wannan tanadin, za ka samu Ramadan ya zo maka kana da imani, cikakken imani, sai dai Ramadan ɗin ya zo ya ƙara maka imani. Kuma Ramadan na ƙara imani. Ina tuna a wata shekara muna nan muna tafsiri, she wani ke tambaya ya ce, "Malam, me yasa a cikin Ramadan muke jin imaninmu ya cika, bayan Ramadan babu?" Wannan ko a sahabbai haka ne. Ramadan shi daban ne. Saboda haka kai ƙoƙari ka ribaci Ramadan. Wani na kwance asibiti, bai iya yin azumin. Wani yana tafiya amma yana tare da ulcer, bai iya yin azumin. Wani ma ya mutu.
To kai Allah ya baka dama, kai amfani da wannan daman. ‘Yan uwa musulmi, mu kasance masu baiwa, mu kasance masu alkhairi, mu kasance masu ihsani, domin rowa ba sifa ce ta mumini ba, rowa sifa ce ta munafukai. Rowa ga mai koyon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba sifa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Mu tarbi Ramadan da nisantar da kawunanmu ga barin tozartar da kwanukanmu, tozartar da lokutanmu. Mu rage amfani da wayoyi, social media ɗin nan. Yanzu shine ababen da ke sace wa mutane lokutansu a rayuwa. Wani na da lokacin da kowane lokaci in ka buɗe, in Facebook ne, in Twitter ne da sauran, yana kai, amma yana da wahala ya samu makanshi minti 5 akan Kur'ani. To Ramadan, ka yi ƙoƙari ka yaye wannan masifan, ka ajiye. Tsara ma kanka lokaci kaza zuwa lokaci kaza na sallah ne, lokaci kaza zuwa lokaci kaza na karatun Kur'ani ne, lokaci kaza zuwa lokaci kaza na sauraron Kur'ani ne, lokaci kaza zuwa lokaci kaza na nafilfili ne. Sannan ɗan awa 1 na ɗan buɗe in ga risala ko rasail ko messages da ya zo min wanda ke buƙatan jawabi ka bayar. Domin bai yiwuwa ka rabu da ainihin mobile phone gaba ɗaya, bai yi. Ka buƙaci, amma kaka bari wannan ya ƙwace maka lokutanka, saboda duk wani awa 1 in ya wuce a Ramadan bai zagayowa, she kuma in kana da yawancin rai. Saboda haka mu yi wannan tsarin, ka tsaranta ma kanka, rubuta timetable da na yi sallan asuba zuwa ƙarfe 7, zuwa ƙarfe 6:30 lokacin masallaci ne, ina zikiri, ina karatun Qur'ani, ina istighfari, ina duk abin da na iya na zikiri. Ka tashi ka yi nafilanka, ka tashi ka je ka yi abin da za ka yi. Ka tsara ma kanka daga azafar zuwa la'asar kaza zan yi, daga la'asar zuwa magaruba kaza zan yi, daga magaruba zuwa lisha kaza zan yi, bayan lisha ma kaza zan yi, cikin dare kaza zan yi, in na tashi zan ci sahuru ga abin da zan yi. Tsara ma kanka, ka tafi kan haka nan, wallahi sai kaga sake a cikin rayuwanka da makomanka idan kiyama ta yi. Mu tarbi Ramadan da kiyaye gabobinmu, musamman halsunanmu, da maganan mutane, da yi da mutane. Mu fuskanci Ramadan da wanke zukatanmu da cututtuka na zukata, ƙiyayya, gaba, hassada, ƙyashi, jin haushi. Sannan mu tsarkake wato harsunanmu ko bakunanmu daga barin yi da mutane, zantuttukan mutane, ina wani ya shiga, ina ya fita, me yasa kaza, ba ruwanka. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Daga ƙarshe, Allah ya umarce mu da salati da sallama a bisa fiyayyen halitta annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والملحدين ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا شقيا إلا أسعدته، ولا حاجة فينا من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لنا معينا ومعينا وناصرا، وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ورافع الدرجات. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.